Kamar shi wancan shaƙiyin, kamar yadda na faɗa, ba ridda ya yi ba a ganina. Ko da yake ni fa ban saurari abubuwan da yake faɗi ba. Ban saurari fiye da minti 2 ko 3 ba, don ba ni da ƙarfin zuciyan da zan iya saurara. Ba ni da wannan ƙarfin zuciyan. Amma abin da na ji ɗin yana yi ba kai tsaye yadda su kuma shi yasa ni nake ganin abin duk kawai dai ga nan na kasa gane me ake yi. Masu zargin cewa akwai siyasa a ciki sai in ga ko suna da gaskiya. Domin ni a mazhabata, in kana so kai faɗa da ƙarya ka sami taimakon Allah, kada kai ma kai ƙarya. Ina fatan mun fahimta. In kana son ka sami taimakon Allah cikin faɗa da ɓata da ƙarya, kada, watan bari in ce amfani da propaganda, kada ka ɗauki kai ma manhajin propaganda. Da yawa daga abin da ake yi cikin raddi gare shi da cikin ƙoƙarin hukunta shi da sauransu ya fi kama da kuma propaganda da kuma bin mutum da irin abin da shi ya biyo. Ni ina ganin bin hanyar gaskiya shi ya fi dacewa. Wannan abin da ya yi shaƙiyanci ne, kuma na faɗa mana illansa game da imanin mu mu'minai musulmai a cikin janabin masoyin mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da yake yi zagi ne da faɗa da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Idan sahabbai kuma ba su zama waliyai ba, to Allah baya da waliyi. Ina fatan mun fahimta. Babu waliyi kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma ya zaɓi faɗa ne da sahabbai, amma zagin sahabbai da faɗa da sahabbai ba ridda ba ne. Ba ridda ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Zai iya zama ridda, zai iya zama ridda idan ya zama wani abu ne wanda yake ma'lumun min addini bid darura, mutum yayi inkari. Kamar yanzu misali sai mutum ya ce sayyidina Abubakar ba sahabi ba ne. Me yasa wannan ya zama ridda? Saboda Allah ne ya kira sayyidina Abubakar sahabi. So ya ƙaryata Alƙur'ani wanda ya ce in yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kai ka ce ba sahibihim ba ne. Ina fatan mun fahimta. Ko a'a ya tuhumi na Aisha da abin da Allah ya barrantar da ita daga shi. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, ka ce a'a ba ifki ba ne, gaskiya ne, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kaga duka wannan Qur'ani aka ƙaryata yasa aka yi ridda. Amma ba mujarradin zagin sahabi, zagin sahabi kabira ce. Mun san kabira ba? Ɗaya daga cikin kaba'ir ne, manya-manyan laifuffuka. To amma su masu faɗa da wancan mutumin suna ƙoƙarin su mai da abin kaman ba su ɗauke shi daga wannan matsayin saboda wani dalilin su kuma. Dalilin shine saɓani da rigiman da ke tsakanin ahlus sunna da rafida, rigimar da ke tsakanin ahlus sunna da shi'a. To sai ana ƙoƙari a amfani da wannan daman a yi talfiƙin abin, a mai da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaga. To ni ina ganin wannan shi ma ba abin da ya fi dacewa ba ne. Ta'addanci ne abin da ya yi, ta'addanci ne, jahilci ne, jahilci ne, zagin sahabbai ne, kabira ne, fasikanci ne, ko ma ka kira shi zindiƙanci. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na jahilci na kare janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.